A wannan bidiyon za mu gyara aji ɗaya na firamare a makarantar gwamnati kyauta. Mafi yawancin ajujuwan makarantun firamare a arewacin Najeriya a lalace suke. Amma mun gyara wannan ajin yadda yaran talakawa za su zauna su yi karatu a cikin nutsuwa kamar yadda muka yi muna yara. Shi yasa muka kashe naira miliyan 4.100 domin gyara wannan ajin. A arewacin Najeriya akwai makarantun firamare sama da 50,000 inda yara suke karatun firamare a ajujuwa da ke da haɗari ga rayuwarsu. Kamar wannan ajin wanda yoyon ruwa kaɗai ya isa ya sa yaro ya ɗauki cututtuka daban-daban kamar pneumonia da zazzaɓi da ma wasu ƙwayoyin cututtukan da za a iya samu daga rama da sauransu. Saboda haka za ku ga yadda wannan ajin zai koma wannan ajin. Zan so na ga fuskar yaran ajin nan lokacin da za su dawo su ga sabon ajin su. Na san yara sun fi nutsuwa su yi karatu idan suna da wajen zama nasu su kaɗai, shi yasa muka yi musu tebura da kujeru kowa da nashi. Banda lokoki na ajiye littattafai, kowane ɗalibi an mishi ƙaramar durowa inda zai ajiye kayansa hankali kwance. Sannan Kano akwai zafi, shi yasa muka zuba musu fankoki sababbi guda huɗu, ga notice board har iri guda shida. Shi ma malami ba a bar shi ba, teacher uban karatu. An saka masa teburi da kujera mai juyawa domin ya ji daɗin aikinsa. A gefe kuma akwai wardrobe na ajiye kayan karatu da lambobin girma da ɗalibai suka ciyo. Da farko dai mun duba ajin ciki da wajensa domin ganin irin matsalolinsa. Yana yoyo, ruwan sama na zuba, sannan daɓen ya farfashe, yara za su iya jin ciwo. Plastan da fentin duk masu arha ne kuma sun tsufa, za su iya sakawa yaro cuta, sannan silin ɗin shi ma ya buɗe. Idan hasken rana yadda kirfin, to yara za su ji kamar dafa su ake a cikin aji saboda zafi. Shine na zauna da project manager ɗina Ibrahim Salisu Nasir muka shawara. Nan take muka fara aiki akan abubuwa guda biyu, rufin aji da ke yoyo da ɓare filastan jikin bango.
Ai ba laifinsa bane ba, ai ni nake.
Aka je ba azumi a kafin azumi.
Amma azumi a ya zanta mu.
Akwai ƙalubale.
Kwaɗon 1000 wannan bige sai wasu wani sa.
Ibrahim, da haka yi kawai za sa kayana. Ni ya gama duk abin da zan yi.
Kowane yaro a Najeriya da kowace jiha, kowane ƙabila, kowane addini ya cancanci ilimin firamare mai ƙarko mai kyau saboda shine gimshiƙin rayuwa da ci gaba. Alhamdulillah, ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya bamu dama muka yi wannan aikin muka gama lafiya.
Ina kuma jinjina wa project manager ina Malam Ibrahim Salisu Nasir, wanda ya tsaya aka yi aikin nan yadda ya kamata a cikin kwanaki 12. Da kuma abokin aiki na Adam Suleiman na Freedom Radio da shi ma ya tsaya kan aikin. Da kuma ku masu kallo, saboda da ba don ku ba da ba za mu iya yin wannan aikin ba. Ina fata za mu gyara ajujuwa da yawa kamar irin waɗannan nan gaba.